Belarus ta ce sojojin hayar Wagner sun fara horar da dakaranta. Sanarwar ita ce tabbaci na farko a hukumance cewa wasu mayaƙan Wagner sun koma Belarus makonni bayan tutsun da suka yi a Rasha. Wani bidiyon ma'aikatar tsaron ƙasar ya nuna wasu mutane sanye da takunkumi na horar da wasu sojoji.
It gave no indication of how many Wagner fighters are actually in Belarus.
Wakilin BBC ya ce bidiyon bai ba da ƙarin bayani akan ko mayaƙan na Wagner nawa ne a Belarus ba. Dama shugaba Alexander Lukashenko ne ya mika tayin karɓarsa a wani ɓangare na yarjejeniyar kawo ƙarshen boron da suka yi wa Moscow. Ukraine ta ce tana sa ido sosai akan batutuwan da ke faruwa a Belarus, sai dai bata hango wata barazana ba kawo yanzu. Ƙungiyar agaji ta Medecins Sans Frontières ta bayyana cewa halin da ake ciki na jin kai a yankin Darfur na ƙasar Sudan na ƙara taɓarɓarewa. Ta ce sama da mutane 300 aka kashe a Alfashar tun bayan barkewar rikici tsakanin sojoji da masu ɗauke da makamai a watan Afrilu. Wani ɗan mitsitsin asibitin haihuwa ne ake amfani da shi a matsayin babban asibitin yankin baki ɗaya. Muhammad Alfaqih shine babban jami'in sanya ido na asibitin.
Patients are still being treated in the corridor.
Ya ce har yanzu ana kulawa ne da marasa lafiya a kan dakali, wasu a ƙasa, domin babu wuri, wato babu wuri ga baki ɗayansu. Wawaso da ƙwace da ƙungiyoyin masu ɗauke da makamai ke yi ya haifar da ƙarancin abinci da man fetur da magunguna, lamarin da ya sa farashinsu ya tashi. Majalisar Ɗinkin Duniya ta gindaya ta ce wato Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce Siriya ta gindaya sharuɗan da ba za a amince da su ba na ci gaba da kai kayan agaji zuwa yankunan da ke hannun 'yan tawaye daga Turkiyya. Hukumar kula da ayyukan jin ƙai ta Majalisar Ɗinkin Duniyar ta ce buƙatar kaucewa sadarwa da ƙungiyoyin da gwamnati ke kallo a matsayin na 'yan ta'adda ba abu ne mai yiwuwa ba, domin hakan ba zai ba da damar kaiwa ga farar hula da ke tsananin buƙata ba. Hakan dai wato hakanan ta ki amincewa da buƙatar gwamnatin Siriya ta lallai ne ƙungiyoyin agaji na Red Cross da Red Crescent na ƙasar su sa ido a rabon kayan jin kan. Tun wa'adin kwamitin tsaro na Majalisar Ɗinkin Duniya na kai kayan agaji ya ƙare a ranar Litinin bayan da Rasha ta ƙi sabunta shi. To kuna shan labaran duniyar ne daga nan sashen Hausa na BBC. An tuhumi wani mai zanen gine-gine a birnin New York na Amurka da laifin kisan wasu mata huɗu sama da shekaru 10 da suka gabata. Lamarin dai ya faru ne shekaru 10 da suka wuce, kuma ya yi matuƙar girgiza birnin New York da ma duniya baki ɗaya. Masu bincike sun ce gwajin ƙwayoyin halittar ɗan adam ɗinsa ya yi daidai da wanda aka tarar a wasu daga cikin kayan da ya yi amfani wato aka yi amfani da su wajen yin aika-aikar.
The bodies of four of the women were found near each other, bound and wrapped in a
Wakiliyar BBC ta ce an gano gawarwakin huɗu daga cikin matan ne wato kusa da juna a nannaɗe a wani yanki mai nisa na gabar tekun Long Island a shekarar 2010. Ambaliya da zabtarewar ƙasa sakamakon mamakon ruwan sama sun kashe mutane aƙalla bakwai da kuma lalata gonaki a Koriya ta Kudu. Kimanin mutane 8,000 ne aka kwashe kafin wata madatsar ruwa ta tumbatsa a yankin Gosan da ke tsakiyar ƙasar. An dakatar da akasarin jiragen ƙasa, sannan kuma birane 13 sun bayar da rahoton katsewar wutar lantarki. An yi kira ga sojoji su taimaka wajen aikin ceto. Koriya ta Kudu dai ta saba fuskantar ruwan sama kamar da bakin ƙwarya a lokaci irin wannan, sai dai a bana abin ya wuce intaha. To labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To bayan da aka sha labaran duniya, yanzu kuma za mu je ga rahotanni, inda gwamnatin shugaba Joe Biden ta ce za ta yafe bashin dala biliyan 39 akan ɗalibai fiye da 800,000 a sassan Amurka. Ma'aikatar ilimi ta ce wannan daban ne daga cikin gagarumin shirin da shugaban ya yi na yafe bashin karatun, amma dai tana fatan zai samar da sa'ida ga masu ƙaramin ƙarfi. Ga Muhammad Annur Muhammad da ƙarin bayani.
Daman tun a lokacin da Kotun Kolin Amurka ta yi watsi da shirin na shugaba Biden na yafe wa ɗaliban bashin karatun, wanda shiri ne da shugaban ya yaƙin neman zaɓe da shi, Mr. Biden ɗin ya ce gwamnatinsa za ta koma ta sake nazari da tsari kan yadda za ta bullo lamarin ta wata siga. A don haka wannan sanarwa da ta yi, ta ce ta yi ta ne bayan da ta yi wasu sauye-sauye a ainihin babban shirin yafe bashin karatun. Da wannan sanarwa a yanzu nan da 'yan makonni ne ma'aikatar ilimi ta Amurka ta ce za a sanar da masu bashin a kansu waɗanda za su ci wannan gajiya.
A sanarwar da ya fitar mai ɗauke da bayanin shirin, ministan ilimi Miguel Cardona ya ce tsawon lokaci masu cin bashin sun kasance tsamo-tsamo a cikin tsarin da ya gurgunce wanda ya gaza adana cikakkun bayanai na kan ci gabansu na cin moriyar yafiyar. Gwamnatin Amurka dai na bayar da hanyoyi ko tsare-tsare da dama na samun kuɗin da ɗalibi zai riƙa biyan bashin duk wata daidai da abin da yake samu har tsawon shekara 20 ko 25. Da farko dai gwamnatin Biden ta sanar da shirin yin sauye-sauye ne a tsarin da ake bi wajen biyan bashin a watan Afrilu na bara domin gyara kurakuran da ta ce an daɗe ana tafka a tsarin. Sai kuma kwatsam a watan da ya gabata, kotun kolin Amurka a hukuncin da alƙalai shida suka rinjaye uku, hukuncin da bai yi wa jama'a da yawa daɗi ba Amurkar, ta soke babban shirin na shugaba Biden na yafe biliyoyin dala na bashin ɗaliban ga Amurkawa sama da miliyan 40. Kotun ta ce gwamnatin Biden da ta wuce gona da iri da shirin nata, wanda da zai yafe dala 10,000 a wani bin dala 20,000 da ake bin ɗaiɗaikun Amurka da suka karɓi kuɗin a matsayin tallafin karatun gaba da sakandare.
To a gaida Muhammad Annur Muhammad da wannan rahoto da ya haɗa mana. To daga batun tallafi a Amurka sai kuma na wani tallafin amma a Najeriya. Masana sun fara sharhi akan kuɗaɗen da 'yan majalisar ƙasar suka amincewa kansu na naira biliyan 70 daga cikin kuɗaɗen da aka ware domin ragewa talakawa raɗaɗin cire tallafin man fetur da aka yi. Majalisar dai ta amince da kuɗin ne daga cikin ƙaramin kasafin da ta yi wa garan bawul na shekarar 2022 domin inganta yanayin aiki na sabbin mambobinta. Wannan mataki dai ya haifar da cece-kuce da kuma martani, inda ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta Serap ta yi barazanar kai ƙara kotu matuƙar ba a janye kuɗin da 'yan majalisar suka amincewa kansu ba. Ga rahoton Auwal Ahmad Janyau.
Duk da cewa amincewa da naira biliyan 70 da majalisun biyu na tarayya suka yi wa kansu da nufin inganta yanayin aiki na sabbin mambobi, wasu na ganin 'yan majalisar ba su yi la'akari da halin da 'yan ƙasar suke ciki ba na matsin tattalin arziki. Wa masana kamar Comrade Kabiru Sa'idu Dakata, shugaban cibiyar wayar da kan al'umma kan shugabanci na gari da tabbatar da adalci, na ganin 'yan majalisar bai kamata su fara gyara kansu ba.
Wannan abun mamaki ne, kuma ya yi wuri a ce sun fara fito da zalamar su a daidai irin wannan tsari da ake ganin cewa an zaɓo su ne domin su kasance sun yi shirye-shirye da tsare-tsaren dokoki da za su fitar da wayannan 'yan Najeriya daga cikin ƙangin talauci da suke ciki. Har ma wasu sun fara fassara wannan da cewa ƙoƙari ne na su fara mai da irin kuɗaɗe da suka kashe a gurin yaƙin neman zaɓe. To kaga ba abu ne da zai amfanar da talaka ba, wanda mu muna ganin gaskiya ya kamata a sake tunani akan wani al'amari.
Kusan dai kaso 70 na 'yan majalisun tarayyar sabbin shiga ne, kuma bisa al'ada akwai ihsani na alawus, inda kuma 'yan majalisar ke nuna cewa jinkirin biyan su har ya tilasta masu ciwo bashi. Amma ga abin da Comrade Dakata ke cewa.
To, ai bai kamata a fake da guzuma a rubukar sana ba. Wannan abubuwan duk da suke magana da su, ka riga ka sani dai mafi akasarin su sababbi ne, amma dai lokaci ne da ya kamata a ce kowa ya ɗauka cewa hidima zai wa Najeriya a daidai irin wannan lokaci da ake cikin ƙangi da halin kaka na kayi. Lokaci ne na sadaukarwa, ba lokaci ne da wani zai amfani da halin kuma da ƙasar take ciki domin azurta kanshi, domin yana kan madafun ikon da shi ne zai ba da amincewa cewa wani ya kashe kuɗi, shi kuma ya amfani da wannan damar gurin azurta kansa.
Tsadar rayuwa da cire tallafin man fetur da gwamnatin Bola Tinubu ta yi kusan ya shafi kowa a Najeriya. Amma wasu na kukan cewa kuɗin da 'yan majalisa suka amincewa kansu sun zarce waɗanda aka ware wa manoma domin rage raɗaɗi. Auwal Musa Rafsanjani shine shugaban CISLAC, ƙungiyar da ke sa ido kan aiki 'yan majalisu da yaƙi da rashawa a Najeriya.
Ƙasar tana fama da raɗaɗin tattalin arzikin ƙasa, kuma da dama 'yan Najeriya ba sa ma iya samun su ci abinci, ba sa iya zuwa biya kuɗin makaranta, kuma a daidai lokacin da su 'yan majalisa daga zuwan su ma fara aiki komai ba, za su zo su ɗauki waɗannan matakai na ƙara wa kansu da kansu albashi mai tsoka. Ni ina ga cewa an yi garaje da su bari su ɗan yi aikace-aikace da yake ya dace jama'a 'yan ƙasa za su gani Sun yaba da su.
Dai ƙungiyar kare haƙƙin bil'adama ta Serap ta yi barazanar zuwa kotu matuƙar ba a janye kuɗin da 'yan majalisar suka amincewa kansu ba. Sukar 'yan majalisa kan kuɗaɗen da ake biyan su da 'yan Najeriya ke ganin sun wuce kima ba sabon abu ba ne a ƙasar. Amma la'akari da halin da ƙasar ke ciki, matakan rage raɗaɗin janye tallafin mai da tasirin su ga 'yan ƙasa, masharhanta na ganin wani babban ƙalubale ne ga gwamnatin Tinubu baya ga tarin matsalolin da gwamnatinsa ta gada na matsalolin tsaro da tattalin arziki, musamman tsadar rayuwa da kuma taɓarɓarewar ilimi. Awwal Ahmad Janyau.